Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakamako, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda maganganun minti 10 ta yi a wayar, wanda ya bayyanar da farin ciki sosai a fuskarta. Tana riƙe da wayar ta nufi masaukinsu Adda ta ba wa Sarkin Baka wayar. Shi ma ya jima yana amsa wayar fiye da jimawar da dakta ta yi, sannan suka kashe wayar. Suka fara tattaunawa kan abin da suka yi maganarsa a waya. Har da Addan ita ma da ta nuna murnarta da farin cikinta matuƙa. Ga dukkan alamu labari ne wannan mai daɗi a gare su, idan za a canka daidai to zai zama kujerar Makka. Bayan fitar dakta ya tashi ya cire rigar jikin shi ya koma kujerar da yake zama idan zai yi wani abu da kwamfutarsa. Ya buɗe kwamfutar. Tsawon minti 5 yana aiki da kwamfutar ya ji an turo ƙofa an shigo. Kasancewar hankalin shi ya tafi kan kwamfuta sosai, bai gane muryar da ta yi sallamar ba. Amaturrab ya yi tsammani idan dan ita yake jira, don haka ya amsa sallamar ba tare da ya kalli mai sallamar ba. Dab da shi ya ji wani baƙon ƙamshi mai ratsa zuciya. Ya ɗan buɗe ƙofofin hancinsa ya sake shaƙar ƙamshin don ya tantance ƙamshin. A hankali ya ji muryarta cikin sanyi, "Yaya?" Fahimtar mai muryar ya sa shi fasa waigowar da ya yi niyya, ya ci gaba da damuwarsa. Tamkar bai san da tsironta a gurin ba, muryarta na rawa ta ce, "Ban yi laifin komai a gare ka ba. Me ya sa kake fushi da ni? Me ya sa ka ɓoye min kanka, yaya?" Ya yi saurin tashi tsaye ya kalle ta, ya kalli teacup ɗin da ke hannunta, fuskarsa tamau ya banka mata harara. Ya ce, "Idan ba ke ce Amaturab ba, za ki iya tafiya." Ya nuna mata ƙofa da hannunsa ya ce, "Fita." Sai da ta saki kwaf ɗin hannunta a ƙasa saboda tsawar da ya mata. Ta kalli yadda gurin ya ɓaci ta ɗago suka haɗa idanu. "Ba zan fita ba. Ba zan fita daga ɗakin nan ba sai ka faɗa min abin da na maka kake fushi da ni. Me yasa ka ɓoye min cewa kai ne yayana?" "Ke?" Ya nuna ta da yatsa sannan ya ci gaba, "Kar ki fusata ni da yawa, ba na son jin muryarki, ki fice tun ban ka ɓaɓɓalla ni ba ko?" Iyakar abin da za ka ce kenan, ko kashe ni za ka yi ba zan fita ba. Zan kuma yarda da hakan daga gare ka. Ka taɓa ganin inda mutum ya raini dabba ta girma kuma wani ya zo ya masa tankiya idan ya yi nufin yanka ta? Ba zan fita ba na ce yaya. Kafin in ƙirga uku ki fice daga nan. Wani irin mummunan ƙarar bindiga ne ya wanzu a ilahirin gidan wanda ya daki zuciyar duk wata halitta mai motsi a gidan. Wannan ƙara na wanzuwa, ƙarar harbe-harbe ya biyo baya tamkar filin daga. Indo da take tsaye ta ƙwalla ƙara ta silale a gurin yayin da ya ɗago ta a gigice yana kiran sunanta. Kar dai Ya gigice sosai bai lura da cewa babu alamun harbi a jikinta ba, ganin yadda ta shimfiɗe tamkar gawa. Sai ya ɗauka harbin ne ya taɓa ta. "Indo," ya ce da maɗaukakiyar murya yana jijjiga kumatunta. Dakta da su Adda da suka firfito cikin tashin hankali saboda jin ƙarar harbe-harbe. Yadda ya kira sunanta cikin firgici ya sa suka nufi ɗakin shi gaba ɗayansu. Mahmud ne a gaba, sauran suna biye da shi.
Suna turo ƙofar suka ga halin da suke ciki, salati suka yi gaba ɗaya. Jikin Adda da Dakta ya saki rawa suka yi kansu. Haka Sarkin Baka da Mahmud ma suka yi kansu da gaggawa. Sarkin Baka ya tallafo ta jikinsa yana cewa, "Me ya same ta?" Kamar yadda sauran ma suka faɗa. Muryarsa tana rawa ya kalle su ya ce, "Sun kashe ta Baba. Sun kashe min ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Gaba ɗayansu suka ce, sannan Mahmud ya ce, "Harbin ne ya shigo nan?" Adda kuma ta ce, "Su wane ne waɗannan ɗin?" Dukkansu hankalinsu a matuƙar tashe, bai tanka wa kowa ba don kuwa ya sunkuyar da kansa ne yana kallon fuskar Indo da take shimfiɗe a jikin Sarkin Baka yana tattaɓa wuyanta. Tare da buɗe idanunta yana duba ƙwayar idanun, sai ji suka yi kawai ya yi ƙara irin wacce ya yi a ranar da ya ji tarihinsa da iyayensa. Mahmud ya yi saurin riƙo shi yana kiran sunan shi, ai sai ganin Mahmud ɗin suka yi a can gefe. Bature kuwa har ya fice tamkar kifiya. Adda da Dakta suka fara kiransa cikin mummunan tashin hankalin da ya ninkar musu. Tare da miƙewa za su bi shi, Mahmud ma ya taso zai bi shi. Muryar Sarkin Baka suka ji yana cewa, "Kar wani ya fita daga cikin gidan nan. Ku bar shi, babu abin da zai same shi, ku zo ku kula da yarinyar nan. Ba ta mutu ba, babu ma harbi a jikinta, ni zan bi shi." Baba ya fita babu ko bindiga a hannun shi, cewar Mahmud.
Baba, ya fita fa babu ko bindiga a hannun shi. Cewar Mahmud. Sarkin Baka ya dakatar da shi da cewa, za ka iya dakatar da shi ne? Bature ya wuce yadda kuke tunani, na ce muku idan ya shiga irin wannan yanayin ni ma sai na koma daji kafin na iya dakatar da shi. A yau kuma ni ba zan taɓa dakatar da shi ba domin kuwa daji ba ƙarya ba ne. Ni ma nan zan taimake shi. Zaluncin ya isa haka. Ya sauke kan Indo daga jikinsa ya shimfiɗe ta a ƙasa ya tashi zai fice sai kuma ya tsaya ya ce, ina sauran yaran naku? Suna ɗakinsu, cewar Mahmud. Ku dubo su, kar ku bari wani ya leƙo waje daga cikin gidan nan. Bai jira amsarsu ba ya fice masaukinsu ya shiga ya buɗe jakarsa ya ɗauko wata ‘yar ƙaramar kwari da baka ya fice. Kasancewar Bature ya shirya wa ko ta kwana irin hakan ya sa sojoji suka yi ƙawanya wa ‘yan ta'addar daga ciki ana kai musu harbi haka ma daga waje. Sai dai su ɗin ma shaiɗanu ne na bugawa a jarida don kuwa kasancewa suka yi tamkar arnan farko gurin kafiya. Sun dage sai sun shiga cikin gidan sun kashe rayukan da aka ba su kwangilar kashewa. Cikin ‘yan ta'addar an kashe mutum biyu yayin da su kuma suka kashe sojoji uku daga waɗanda suke cikin gidan. Saboda dagewar da suka yi a kansu don a ganin su, su suka hana su shiga. Bayyanarsa ta sarkin baka sai ya zama tamkar abin nan ne da Hausawa suke cewa gumurzu. Bindigogin da suke hannun wasu cikin sojojin ya fauce a haukace ya kurma kururuwar da ta bayyanar da wani hayaƙi a bakinsa. Tamkar makaho ya fara harbi kan mai uwa da wabi kawai yake sakin bullet baya ji baya gani. Shi ko sarkin baka yana nan ta bayan shi duk inda ya saita wannan kwari da bakar nan harsashin Bature yake kaiwa ya datse rayuwar wanda ya sama. A haka har suka zo jikin gate ɗin gidan da yake wangale. Ya ji ruwan bullet ya kwalmaɗe ya huhhuje. Ya daki ƙofar da ƙafarsa ya sake yin wannan ƙarar mai matuƙar ƙarfi ya zube a gurin. Jiri ya rufe masa idanu dishi-dishi yake gani. Sarkin baka ya daki ƙirjinsa da kwari da bakan nan ya ce, ka tashi. Ai kuwa tamkar an harba masa wani ƙarfi a cikin zuciyarsa ya miƙe tsaye. Ya saita bindigarsa hawaye suna bin kumatunsa yayin da idanun suka kasance tamkar garwashin wuta. Cikin abin da bai fi minti 5 da fitowarsa ba sun ƙarar da ‘yan ta'addan nan. Gawarwakinsu ne kawai zube a gurin don sun kai 20. Duk a ɗan wannan gidan saboda zalunci, sojoji kuwa har abin ya zo ƙarshe ba a sake kashe wani ba sai raunuka. Kusan mutum 10 jini ke tsiyaya daga raunin jikinsu, a hakan ma taimako suka samu daga sarkin baka. Da ya bar harbe-harben Bature ya tafi duk inda ya harba to tabbas sojoji sai sun fi mutuwa fiye da ‘yan ta'addar. ‘Yan ta'adda biyu ne suka yi saura da mugayen raunuka don haka suka yi saranda ganin an ci musu ba za su iya komai ba. Duk da an gama yaƙin don ba na ce faɗa ba amma motocin sojoji ba su bar fakawa a unguwar ba. Saboda labarin da ya isa wa Air Marshal na gungun ‘yan ta'addar da suka je gidan. Shi kanshi yana daga gurin aiki ne hankalinsa a matuƙar tashe. Musamman idan ya tuna a wane hali ahalin gidan suke ga kuma shalelensa Indo. Kasa jurewa ya yi ya saka yunifom ya bi bayan jami'an da yake ta turowa don ƙarar bindigar da ya ji a cikin wayar da aka kira shi. Ta farko ya nuna masa cewa ‘yan ta'addan suna da manyan makamai. Tsakankanin sojoji ya ratso ya shiga gidan ya yi umarni da a fito da sumammun gangar jikkunan Indo da Bature domin kuwa shi ma suma ya yi bayan musayar wutar. Asibitin sojoji aka yi da su da masu rauni daga cikin sojojin saboda tsaro. Gawarwakin ma asibiti aka yi da su. Haka ‘yan ta'addan nan ma can aka yi da su don biyun da suka rage ma suna kan gargara ne na mutuwa ba lallai su rayu ba. An wayi gari ne da wannan mummunan labari na farmakar rayuwar Colonel Mujahid Amin da ahalinsa. Jami'in sojan da fuskarsa ba ta yaɗu ta zama sananniya a cikin ƙasarsa ba saboda ɗaurin gindi da ya samu. Komai nasa underground ne ba tare da an jawo hankalin kowa gare shi ba. Da safiyar ɗaya daga cikin ‘yan ta'addan ya sheƙa shi ma amma ya ambaci sunan Garnaƙaƙi kafin sheƙawar tasa a yayin da ya shiga mayen mutuwa. Don haka jami'an ‘yan sanda suka ɗaura harsashin bincikensu a kan Garnaƙaƙi saboda zafafawar Air Marshal kuwa. Kafin 11 rana aka kewaye duk wata kafa da wani zai iya fita daga ƙasar a ƙasa ko a sama. Jami'an ‘yan sanda kuwa suka bazama nemo Garnaƙaƙi a faɗin garin Abuja saboda binciken yanar gizo da layukan wayoyi da aka yi ta hanyar fasahar kimiyya ya nuna sa hannun wasu manya guda biyar a cikin ƙasar. Nan ciki har da shi Garnaƙaƙin wanda tunkararsa ma kawai aiki ne saboda matsayinsa a cikin ƙasar.
Zuwa yamma babu wanda komar 'yan sanda ba ta damƙe ba a cikinsu, don shi kansa Air Marshal ɗin tamkar zaki ya zama a wannan rana. Ya kasa zaune ya kasa tsaye, ko ruwa ya kasa kaiwa bakin shi. Asibitin ɗinkewa ya yi da jama'a, Uncle da A Mamman da gidan su Momi kaf suna asibitin. Har da su Abida iyayen soyayya, haka ma gidan su Sultan babu wanda bai je asibitin ba. Sai dai duk babu wanda aka bar shi ya ga Indo ko Malik a gaba ɗaya wurin. Ƙarshe ma sallamar kowa aka yi daga asibitin, a cewar su ba sa son cikowa a gurin. Tsaro ne sosai a gurin ake ƙara ninkawa kamar za a cinye mai rai da rayuwarsa. Ƙarfe 8:30 na dare, CID Police Headquarter. Duk da guri ne da aka san na 'yan sanda ne, amma hakan bai hana cincirindon sojoji kasancewa a gurin ba. Duk inda ka kai dubanka jami'an soja ne birjik kamar ana fareti. Bindigogi kuwa ba dai wani ɗan ta'adda ba, don kuwa a shirye suke tsaf su dagargaza duk wanda ya yi gangancin kutse zuwa wannan guri da sunan ta'addanci. A fusace yake yayin da yake magana da wani babba daga cikin hukumar 'yan sandan, Turanci ne kawai yake cin ƙaniyar shi ba ƙaƙƙautawa. Babban jami'in hukumar 'yan sandan ne a gaba, yayin da shi kuma yake bin shi a baya har zuwa inda aka garƙame su Honorable da su Garnaƙaƙi da sauran mutane uku da aka samu hannunsu cikin kitimarmarar kashe 'ya'yan Air Marshal. Kai ne Godfather ko? Abin da Air Marshal ya fara cewa kenan yana shiga gurin tare da nuna Garnaƙaƙi cikin fushi. Suka yi kallon kallo. Air Marshal ya ci gaba da cewa, ba ka saba rusuna wa kowa a ƙasar nan ba. Amma ina mai tabbatar maka ni Yazid sai na tabbatar da rayuwarka a gidan yari har abada. Kuma ba ka da yadda za ka yi, idan ba ka yarda ba ka gwada sa'arka, shashasha tsohon banza tsohon wofi. Abin da Air Marshal ya fara cewa kenan ya shiga gurin tare da nuna Garnaƙaƙi cikin fushi. Suka yi kallon kallo. Air Marshal ya ci gaba da cewa, ba ka saba rusuna wa kowa a ƙasar nan ba, amma ina mai tabbatar maka ni Yazid sai na tabbatar da rayuwarka a gidan yari har abada. Kuma ba ka da yadda za ka yi, idan ba ka yarda ba ka gwada sa'arka. Shashasha tsohon banza tsohon wofi. Ya juya ga Honorable ma ya ce, kai kuma ban faɗa maka ba, idan na ɗaga yatsa kawai sai ka gwammace mutuwarka. Kun saba zubar da jini shi ne har da 'ya'yana. Ya fizge hular kansa ya riƙe da hannun hagunsa ya ci gaba da cewa, sai na tabbatar kun gane girma da darajar rayukan da kuka farmaka. Ka tuna duk wanda kake da shi a ƙasar nan ka kira shi ya fitar da kai. Bara gurbi kawai marasa imani, za ku gani. Ya juya a fusace ya fice yayin da abokin tafiyarsa ma ya juya ya bi bayan shi. Ƙarfe 9:40 at Bardes House. Gidan babban alƙali ne na ƙasar gaba ɗaya. Ganawar minti 30 suka yi da Air Marshal yayin da ya samu tabbacin abin da yake nema daga gare shi, godiya ya yi matuƙa wa alƙali. Kafin ya bar gidan da bataliyarsa da suka wargaza dukkan titin da suka hau. Ƙarfe 11 Air Force Hospital, tsaye yake a ɗakin da aka kwantar da su yana duba halin da suke ciki. Duk da babu wanda yake farke, bakin gadon bebinsa ya zauna ya ɗora hannun shi a kanta yana bin fuskarta da kallo. Abi, ka ba shi haƙuri, ban san shi ba ne, kai ma ka yafe wa kuskuren bebinka, ban san. Maganar da ta faɗa masa kenan a jiya da yamma a waya, wanda kukan da take yi ya hana ta ci gaba da maganar. Shi kuma a lokacin ya ji ba zai iya sauraron kukan nata ba sai ya kashe wayar. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, kar wannan matsalar ta ci gaba baby. Matar soja dole wata rana ta ji ƙarar harbi. Kenan kullum kika ji sai wancan lalurar ta taso? Sam ba zan bar ki da wannan matsalar ba. Ta tashi tsaye, ya tashi tsaye ya juya ga likita ya ce, me za a yi ne da zai dawo mata da ainihin yanayinta? Allah ne masani, amma muddin za ta dinga tuna dalilin samuwar wannan rauni na ƙwaƙwalwa, to abin ba zai rabu da ita ba. A'a, ba zan ɗebe tsammani ba. Allah zai ba ta lafiya. Na sani har abada ba za ta taɓa mance sanadin ba, domin mutuwar bazata ne ya shigar da ita wannan hali. Na bar wa Allah komai. Likita ya ce Allah ya kawo mata gudunmawarsa, abin da ya saura daga gare mu kenan likitoci. Amin ya amsa da shi ya koma gare ta ya kalli fuskarta na saƙon 5 sannan ya wuce gurin Malik. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.